Jama'a masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kuma jiya DJ, wato na ga wani abu guda da ya ƙara ƙarfafa mun gwiwa, wato masoyan Arewa Rediyo kafitanansu miliyoyinsu a duniya. Wani ya kira ni daga Algeria, wani ya kira ni daga Libya, yake cewa ai mu
Allah gwani na Muhammad.
Da muna cikin damuwa, amma shirin ku na jiya ya fitar da mu daga cikin tension.
Sallah.
Kuma ko a nan Kano ma na samu rahotanni da yawa daga abokan hulɗa, suka ce in ka je kasuwanni, in ka je ofisoshi, in ka je gidajen mai, in ka je filin jirgin sama Malam Aminu Kano ma, ya ce duk inda ka sani shirin Mu Tattauna jiya ya yi shura. Kuma na sani ga Fadil kusa da mu da yake bibiyar mabiyan mu a yanar gizo. Allah kaɗai ya san yawan mutanen da suka, tunda na lura a cikin minti 20 da muka fara shirin jiya, kimanin mutane 55,000 suka kalle mu. To ina gajiya zuwa yau? Ai kin ga wannan wani abu ne da za mu gode wa Allah. Kuma suka ce mu daga ɓangaren ku mun yadda cewa al'umma kuke wa aiki. Ni kuma nace daga ɓangaren mu mun yi alkawari cewa tunda kun yadda al'umma muke wa aiki, to Allah ba zai gajiyar da mu ba, ba za mu yi kasa a gwiwa ba. Dija, an shiga rana ta biyu ta yaƙi tsakanin ƙasashe guda uku.
Rana ta biyu, baba?
Eh, a ta fashin baki.
Oh, to.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai kin san yaƙin na an fara shi ranar Asabar ne.
Haka.
Idan kika duba Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, rana ta huɗu kenan. To amma kuma mu yau ne muka shiga rana ta biyu. Kuma Allah da ikonsa mun ce ba za mu yi kasa a gwiwa ba. To yanzu a duniyar bincike wanda kika riga kika yi akan abubuwan da suke faruwa tsakanin Iran, tsakanin Amurka, tsakanin Isra'ila, tsakanin Saudi Arabia, tsakanin Bahrain, tsakanin Qatar, tsakanin United Arab Emirates, tsakanin Iraki da sauran ƙasashe na yankin Gulf guda bakwai wanda Iran ta ɗauki gabarin kowane sai ta koya masa hankali ta amfani da nuna masa karatun yadda ake amfani da makami mai linzami. To yanzu DJ, Netanyahu kuma sai ya shiga duniyar rububi, kamar yadda har yanzu babu wata kafar yada labarai da na bibiya, dan tun ƙarfe 3 na dare nake bibiyar kafofin yada labarai na a Amurka da Ingila. Na duba jaridu irin su Washington Post, na duba irin su New York Times, na duba irin su Boston Globe, na duba irin su International Herald Tribune, na duba irin su Los Angeles Times. In kika duba a Burtaniya ma irin su Guardian, British Daily Mail da Mirror da sauransu din na duba. DJ, na laluba, na yi lalube, na shiga lungu.
Wai wa kake nema ne?
Wallahi Netanyahu nake nema.
Yana nan ai.
Yana ina?
Netanyahu yana nan a Isra'ila, domin akwai rahotanni da suke nuna cewar ya tafi shi ziyarar aiki na gani da ido, ba Jamus ba. Yana nan a birnin Tel Aviv.
To amma me yasa shi ko banka shi?
Ya tafi, ya je shi ziyarar aiki inda yake rangadi na ganin tasirin barnar da Iran ta yi musu. Kasan akwai wata unguwa wadda ake ce mata Shemesh.
Eh, akwai Shemesh gaskiya.
Kuma nan ne guri na farko wanda tasirin makaman missile ɗin da Iran ta harba ya yi gagarumar barnar da ta girgiza Yahudawan Isra'ila.
A wannan karan kenan?
A wannan karan.
Wannan magana
kuma a jiya, ƙwarai da gaske.
A ikon Allah.
Bibi Netanyahu yana nan. Kamar kasan ɗaya daga cikin abubuwan da ake fama da shi a wannan yaƙin, bayan barna ta asara ta rayuka da dukiyoyi da duniya za ta ci gaba da gani ma damar wannan yaƙi yana gudana.
Kwarai da gaske.
To akwai kuma tasiri na ɓannar da labarin ƙanzan kurege zai yi shi ma a cikin wannan tafiya da ake ciki, saboda dukkanin ɓangarorin da abin ya shafa kowanne yana da dakarunsa na yaɗa farfaganda, labarin ƙarya, domin me? Domin ya sayarwa da duniya
ƙaryar.
Ƙaryar da kuma fahimta da tunani irin wanda shi yake so duniyar ta yadda da shi. Kuma irin waɗannan labarai masu rikita lissafin ainihin abin da yake faruwa An yi itifakin cewar mafi yawa daga cikinsu sun fi fitowa ne daga kafafai mallaka da kuma ikon Yahudawa da kuma ƙasashen yamma.
Tsakanin Europe da Amurka.
Da kuma ƙasashen yamma. Ba wai babu bane daga ɓangaren magoya bayan Iran da kuma Iran ɗin kanta. Domin a ranar da aka fara wannan attabu, ranar Asabar zuwa ranar wayewar garin Lahadi da safe, akwai rahotanni da ke tabbatar da cewar kowane ɓangare ya aika dakarunsa masu kutse, gwanaye a kutse ta kafafai na talabijin, na yanar gizo da sauransu, inda suka sace fasaha da kuma karɓe iko na ɗan wani lokaci da isar da saƙon da ba shi kenan ba. Kaga an yi cancaras.
To, da kika maganar propaganda, sai na tuna da abin da na gani bayan yaƙin duniya na biyu. Akwai Professor Douglas Burton na Jami'ar Cambridge wanda ya rubutu akan yaƙin duniya, sai ya ɗauko illar propaganda a yaki. A kuma wani lokaci Professor Douglas Burton ya ɗauko maganar da Joseph Goebbels, wanda shine babban madugun propaganda na Hitler, wanda duk duniya, kamar yadda Burton ya faɗa, ba a taɓa samun wani jami'i da ya iya propaganda kamar Goebbels ba a lokacin Hitler. Kuma shi Cambridge University professor ɗin Douglas Burton yake cewa mai yaɗa propaganda, ya ce cikakken makaryaci ne. Ya ce saboda yana aikata laifuka guda uku, ko yana aikata abubuwa guda uku. Ya ce kuma a tsari irin na halayya da conduct, mutum ne wanda ba a yadda a bashi amana, saboda yakan yaudari shugabanni, yakan yaudari waɗanda suka sashi aikin kansu. Da na kalli abin da Burton ɗin ya faɗa, na kalli tarihin Hitler da abin da Douglas Burton ɗin yake faɗa game da Goebbels ɗin, shugaban propaganda Hitler. Da ana yaƙin, Burton yake cewa kashi 80 cikin labaran da Goebbels yake kawo Hitler duk na ƙarya ne. Ya ce da ƙarya ta ƙare ranar, ya ga babu abin da zai, da ya hango cewa ƙarshen wannan majalisa ta Hitler wanda ake kira Reich ta zo ƙarshe, ya fito ya gaya masa gaskiya. Ya ce da duk labarin da nake kawo maka na kanzon kurege ne, ba gaskiya ba ne bana, ya gina akan ƙarya, amma yanzu mun ga sojojin taron dangi na Allied Forces wannan lokacin sun cimma fadar Reich, ƙarshen Hitler ya zo. Ya ce kafin su zo su kwantar mana da tuta, mun kwantar da tutar mu ta Nazi Germany, mai da cewa ƙaryar mu ta ƙare. Ya kuma ce to propaganda irin wannan duk wanda kaga yana yin ta a duniya gado yayi daga wajen Goebbels. Shine babanta, shine kakanta, shine tattaɓe kina da tattaɓa kunne, yana da 'ya'ya wanda sun bazu a cikin duniya, su ne suka bazu, kuma aka yi amfani da kafofin yada labarai ko da a lokacin Hitler din aka yada ƙarya a duniya. To idan muka kalli abin da shi wannan masanin yake faɗa na Jami'ar Cambridge, za mu ga cewa wannan yaƙi da ake tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka ya kai wani matsayi wanda kuma in kika duba kafofin yada labaran nan na yammacin duniya, duk labarin da ake bayarwa na irin ɓannar da ake samu, ba za su taɓa baki labarin irin nasarar da Iran take samu ba 100%.
To kaga akan wannan, tunda mun fara da batun farfaganda da yaɗa labaran Akwai rahotanni na wanda aka samu na kai hare-hare wasu daga cikin manyan kamfanonin samar da man fetur na ƙasashen Saudi Arabia da Qatar.
da mutane su san menene propaganda. Kamar irin su Aramco.
Akwai wasu rahotanni da ke nuni da cewar da gangan cikin aniyar kisa da munakisa da kutun gwila irin ta Isra'ila, Isra'ilar ta shirya makarkashiya da jami'anta na Mossad.
Na leƙen asiri.
Aka kai wa guda daga cikin waɗannan kamfanoni na samar da man fetur, sarrafa man fetur na Saudi Arabia, aka sa masa wuta don alaƙafawa Iran, a ce ita ce ta sanadi. Kuma wannan yanzu ya jawo cece kuce da yamutsi a teburin diplomasiyar duniya, wanda Saudi Arabia take faɗin cewar in dai wannan bincike da take kan yi yanzu ya tabbatar mata da cewar ga abin da Isra'ila ta yi mata, da gangan take neman ta kassara ta, to ko shakka babu ba za ta ɗauki abin da wasa ba. To Tasirin propaganda muke magana a kai. To yanzu irin wannan da aka fara ji yanzu, shi kuma me za a ce?
Eh, a to ai dama yanzu idan kika duba wannan abin da ya faru, matakin da Mossad ta ɗauka da abin da aka ya bayyana a yanzu, duk wani kumfan baki.